Inda ake sanya kayan ihrami domin aikin umra. Wannan bidiyo na ɗaya daga cikin shirye-shiryen da Hausali Umra ke kawo muku domin fahimtar duk abubuwan da ya shafi tafiya zuwa aikin umra. Kamar yadda shiga ihrami tana ɗaya daga cikin ginshiƙan aikin umra, haka sanin inda ake sanya kayan ihrami take da muhimmanci mutum ya sani. Sabida akwai wasu gurare guda biyar wanda aka ayyana ga masu zuwa aikin hajji ko umra a duk inda suke a faɗin duniya. Waɗannan gurare ana kiransu da suna mikati. Dole ne alhaji ko hajiya sai sun shiga ihrami kamin wuce ɗaya daga cikin waɗannan gurare na ihrami. Daga ciki akwai gurin da ake kira da suna Zulhulaifa, akwai inda ake ce ma Juhfa, akwai inda ake cewa Karnul Manazil, akwai inda ake cewa Zata Irk, akwai inda ake cewa Yalamlam. Idan mutum ya yi kuskuren wuce ɗaya daga cikin waɗannan gurare na mikati ba tare da ya shiga ihrami ba, dole ne sai ya yanka dabba kamin ya gyara umurarsa, sakamakon ya karya ɗaya daga cikin ginshiƙan aiki na umra. Babban abun lura a nan shine ga masu zuwa aikin umra ta hanyar jirgin sama, yana wahala su sauka ɗaya daga cikin waɗannan gurare da aka ayyana na mikati domin su saka rigar ihrami da kuma yin niyya kamin su shiga garin Makka. Sakamakon waɗannan jirage da suke jigilar mahajjata daga ƙasarsu zuwa ƙasar Saudiya suna tasowa ne daga airport su sauka a airport, inda waɗannan mikati duka guda biyar babu ɗaya daga ciki wanda take da airport. Don haka ina ne mutum ya kamata ya saka rigar ihraminsa kuma ya yi niyyarsa na shiga ihrami domin shiga garin Makka? Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna a cikin wannan bidiyo. Idan jirgin ku zai tashi kai tsaye ya sauka a garin Madina, a wannan lokaci mutum ba zai damu da inda zai shiga mikati da kuma inda zai saka kayan ihraminsa ba, sakamakon ana yin kwanaki a garin Madina kamin a wuce garin Makka, kamar yadda kamfanoni masu shirya tafiye-tafiye na zuwa aikin umra suke ayyana kwanakin da ake yi na ziyara a garin Madina kafin a wuce garin Makka, wanda a garin Makka ne ake yin wannan aiki na umra, a garin Madina ziyara ne ake yi. Bayan an kare kwanakin da ake yi a garin Madina domin ziyara, daga nan za a kama tafiya zuwa garin Makka domin aikin umra. Kafin nan mutum zai saka rigar ihraminsa a jiki a cikin hotel da aka sauke su na garin Madina. Daga nan za a shiga bus domin tafiya zuwa garin Makka. Kafin nan za a tsaya a gurin mikati wanda take kusa da garin Madina, wanda ake ce ma Zulhulaifa ko kuwa Abiyare Ali. A nan akwai katon masallacin da ake tsayawa domin yin wato sallar nafila raka'a biyu, a yi wannan niyya, sa'an a sake ɗaukan sabon tafiya na zuwa garin Makka domin aikin umra. A wannan guri na Zulhulaifa, wato mikatin da ake tsayawa a yi niyya da nafila domin shiga ihrami kamin shiga garin Makka, akwai guraren sayan abinci da kuma wato kayan ihrami. Idan mutum bai saye ta kamin ya shiga garin Madina ba, zai same ta a cikin wannan guri da kuma sauran wasu abubuwa wanda zai taimaka ma mutum a lokacin da ya shiga ihrami. Daga nan za a tashi a wannan guri na Zulhulaifa kai tsaye zuwa garin Makka domin aikin umra. Wannan a taƙaice shine ga mutanen da jirginsu zai tashi daga gida zuwa garin Madina kai tsaye, ko kuwa daga gida zuwa wani airport na wani ƙasa, sa'an nan daga wancan airport zuwa garin Madina. Wannan shine yadda za su samu gurin da za su saka ihraminsu, shine za su saka a cikin hotel da aka sauke su na garin Madina a lokacin da suka kare kwanakin da za su yi na ziyara na garin Madina. Sa'annan za su ɗauki tafiya zuwa wannan guri na Zulhulaifa, su yi niyya, su yi nafila, sa'annan su wuce zuwa garin Makka. A cikin bidiyo na gaba za mu yi magana game da inda ake saka kayan ihrami ga mutanen da jirginsu zai taso ya sauka kai tsaye a garin Jidda. Za ku iya bin shirye-shiryen Hausali game da tafiya zuwa aikin umra ta hanyar social media handles namu kamar YouTube, Facebook da kuma TikTok @HausaliUmrah.